Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tashar ta mai albarka. Mai sauraron mu, tabbas a cikin wannan shiri namu ne fa akwai labarai, musamman labaran da suka shafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Arsenal, Liverpool, Manchester United da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea. Akwai muhimman labarai na musamman dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid akan abin da ke faruwa. Tabbas mun ka bi mu cikin wannan shiri namu daki daki, akwai labarai masu zafi. Bayan nan, mai sauraron mu, tabbas za mu tattauna dangane da shari'a akan wasan da suka gabata, wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kansa. Tabba mai sauran mu, bi mu daki daki, akwai karashin wannan labarin. Bayan mai sauran, muna so mu amfani da wannan dama don mu sanar da ku cewa mun buɗe muku sabon page a Facebook. Masu sauraron mu, muna fatan za ku bibiyi wannan page ɗin domin samun labarai a rubuce, ku karanta da kuma short short video masu ƙayatarwa. Tabba mai sauraron mu, abinda za ku ko ku shiga ku rubuta The Real Amin a Facebook, za ku samu wannan labarai. Tabba mai sauraron, mun san cewa za ku nishaɗantu da wannan sabon page ɗin da muka buɗe. To mai sauraron mu, idan ka san wannan shine farkon zuwan kan tasha, muna roƙon zaka daure ka danna subscribe, kana ka danna ƙaro sauti domin kasancewa ka mutum na farko da zai tsinka shirin da zarar mun dora ba tare da ɓata lokaci ba. In kuma ka ji wannan tasha, mai sauraron, muna fatan zaka yi mana like, mana comment domin ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu gaggautawa. Mun gode. To mai sauraron mu, daga fannin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, rahotanni sun bayyana cewa alamomi sun nuna ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tana nan tana son ta sakiyar ɗan wasa Ben Chilwell zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham da ke Premier League. Kamar da rahotanni suka bayyana daga manya-manyan jaridu, wanda ta tabbata cewa a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tana nan tana shirye-shiryen sallama wannan ɗan wasa. Sakamakon idan kuka yi la'akari, wannan ɗan wasa matuƙa gaya ba samun lokaci a wannan ƙungiya. A nan fannin kuma, mai sauraro, za ku ji cewa ta tabbata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan tana nan tana tuntuɓar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea domin ganin cewa ta ara mata ɗan wasa Joao Felix a wannan shekara ta 2025, wanda alamu sun nuna ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan fa da gaske take, sakamakon fa ta shigo cikin wannan al'amari gadan-gadan. Shi mai sauran mu, kuna ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea za ta yarda da wannan ƙudiri? In ma ta yarda, shin kuna ganin ɗan wasan zai iya yarda da ƙudirin koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ko kuwa? Daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, mai sauran mu, rahotanni sun bayyana cewa tabbas Pep Guardiola yana nan yana shirye-shiryen sake siyan midfield bayan siyayyar da wanda ta tabbata cewa a yanzu haka yana nan yana hange-hangen wai shin wani ɗan wasa ya kamata ya siya, sakamakon la'akari da tsufan da 'yan wasansa suke fuskanta. To, bayan nan, mai sauran mu, za ku ji cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli tana nan ta matsa domin ganin cewa ta mallaki ɗan wasa Garnacho, wanda za mu iya cewa fa al'amari yana kunno kai. Bayan nan, mai sauran mu, duk daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, kamar da rahotanni suka bayyana, ta tabbata cewa har yanzu Ruben Amorim yana nan bai haƙura ba. Dalili ko shine ya sake kunno wuta a inda ya bayyana cewa tabbas yana buƙatar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, bi ma'ana ɗan wasa Nuno Mendes. Duk da cewa ɗazu-ɗazun nan mun samu rahoto ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta shigo sahun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli domin ganin cewa ta mallaki ɗan wasa Garnacho. To mu san da ya za ta kaya ba. PSG ce ko kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli. Daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, mai sauraron mu, kowa ya san cewa rahotanni sun bayyana cewa da daɗewa ƙungiyar tana nan ta sa ido akan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon, bi ma'ana ɗan wasa Gyökeres. Tabbas za mu iya cewa wannan ɗan wasa fa mai farin jini ne, sakamakon ƙungiyoyi daban-daban na Premier League suna neman sa. Amma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, Manchester United da kuma Chelsea da kuma sauran wasu ƙungiyoyi, wanda ta tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana nan ta ƙwalla fare domin ganin cewa ta mallaki wannan ɗan wasa. Amma mai sauraron mu, za mu iya cewa fa balli ya tashi. Rahotanni sun bayyana daga RB Leipzig, manajan ɗan wasa Benjamin Sesko, wanda za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta raba ƙafa dangane da wannan batu. A yana muka samu rahoton cewa manajan ɗan wasa Benjamin Sesko ya aiko da Arteta sako dangane da wannan al'amari, wanda a yanzu haka ana ganin cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta iya zara jikinta dangane da batun wancan ciniki na ɗan wasa Victor Gyökeres. Domin dawowa kan ɗan wasa Benjamin Sesko, to mai sauran mu, kafin fara sharhi dangane da wasannin da suka gabata, bari mu dan tattauna ta sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Mai sauran mu, a yanar rahoto za ku ji cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana nan ta ƙayyade wa Carlo Ancelotti wata doka, inda ta bayyana cewa tabbas ta gaji da abin da ke faruwa. Alamu sun nuna fa yara suna neman kwance mata zani a kasuwa. Dalili ko shine alamomin matsalar da ke ƙungiyar take fuskanta a wannan lokaci. Tabbas akwai yiwuwar cewa fa akwai matsala in dai ba a ɗauki mataki ba. Aina ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba tare da ɓata lokaci ba ta aika Ancelotti wata zazzafar wasiƙa. Ana ta gargaɗe shi akan batun cewa to tabbas in dai aka cire ta a matakin Champions League, in dai ba a kai wani guri ba, bi ma'ana in dai aka cire ta daga farko farko, to tabbas ya rubuta ya ajiye, zai bar wannan ƙungiya.
Inda za mu iya hasashen cewa wataƙila ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana tunanin aka cire ta a matakin group stage ko kuma matakin round of 16. To tabbas ba shakka Carlo Ancelotti zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kamar yadda ƙungiyar ta bayyana daga bakin ɗan jarida Fabrizio Romano. A yanzu haka bayan wannan al'amari, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana nan ta sake motsa kambunta domin ganin cewa ta fara shirye-shiryen sake batu akan siyan ɗan wasa Trent Alexander-Arnold, wanda za mu iya cewa wannan ciniki fa yana nan yana dabo. A ce a bar shi free, a ce za a siya. A yanzu da haka za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yanke hukuncin za ta fito domin fafata wajen siyan wannan ɗan wasa. Ta fannin ɗan wasan shi kuma ya bayyana cewa ba zai sabunta kwantiraginsa ba da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Amma za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wataƙila tana jin tsoron abin da zai iya zuwa ya dawo in dai ta bari sai kwantiragin nasa ya ƙare. Wataƙila wata ƙungiyar ta zo ta sungume shi ta ba da kuɗaɗe ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, ko kuma ɗan wasa ya canja ra'ayinsa. Wanda za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yanke shawarar bari kawai ta sayi wannan ɗan wasa. To mai sauraron mu, a nan fannin kuma tabbas za mu tattauna dangane da batu akan wasan da ya gabata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford. Wata kuma sauraron mu, tabbas za mu iya cewa fa wannan wasa fa ya bada abin mamaki. Duba da yanan za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ita ma ta fara tafiya biri a yashi. Ana ta ɗan fara jera duro guda biyu, wanda ake tunanin cewa to anya ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ita ma disaster bata hauta ba. A wasan da aka fafata yau ɗin nan, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton ta karɓi bakuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. A inda aka fara wasa tun daga minti na farko ana ta tataɓurza. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na ja, haka zalika ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford na ja. Har ana tunanin tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da Brentford ɗin za su yi rabon maki. Wanda ta tabbata cewa har zuwa minti na 90 fa babu ƙalubalen da ya faru. Jim kaɗan bayan Nunes da ya harzuka a minti na 91, a inda ya samu nasarar wanke golan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford da ƙwallo ɗaya. Jim kaɗan bayan wannan batu na minti 91, inda ta tabbata cewa Darwin Nunes ya ƙara ƙwallonsa ta biyu a minti na 93. Tabbas za mu iya cewa kusan tazarar minti 2 ce a tsakanin wannan ƙwallo. Minti 1 ga 3, za mu iya cewa kai minti 1 ne ma. Tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a yanzu haka ta sake ƙara kambunta, ta sake samun gindin zama a teburin Premier League. A inda makociyar ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta samu nasarar yin kunnen doki da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. To mai sauran mu, bari mu yawaya dangane da sharhi akan wasan da ya gabata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, mu ji wainar da ake tuyawa. Wato ko tabbas za mu iya cewa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal sun gaji da abin da ke faruwa. Wasu na cewa Arteta tashi, wasu na cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal fa tana cikin wani hali. A inda a wasa biyar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta gabatar a jere, za mu iya cewa fa tabbas ta samu nasarar cin wasa guda ɗaya ne. Bi ma'ana wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa Tottenham. Amma tabbas ta yi draw da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle ta zuba mata ƙwallo guda biyu. A inda ta yi draw da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton, gashi kuma yau ta sake draw da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Ta fannin hasashen wannan wasa, idan muka duba da statistic ɗin wannan wasa, za mu iya cewa fa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal fa ta yi ƙoƙari. Dalili kuwa shine idan kuka yi la'akari da abubuwan da suke faruwa da wannan ƙungiya, ba za mu ce muku komai ba. Sakamakon a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana fuskantar ƙalubalen injury. Ta fanni na biyu, wasu magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal suna ganin cewa fa tabbas Arteta fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal fa ta masa girman riƙewa. Ya kamata ya janye jiki da wannan ƙungiya ya tafi wata ƙungiyar ya ba su guri. Dalili kuwa shine duba da yanayin yanda yake tsara 'yan wasansa. Kwata-kwata duk da cewa akwai injury a cikin wannan batu, to ya kamata fa a ce Arteta fa ya san me yake. Idan kuka duba da la'akari kamar yadda magoya bayan suke korafi akan ɗan wasa Thomas Partey, wanda suka bayyana cewa bai kamata a bar Thomas Partey a wannan ɓangare ba. Duk da cewa akwai matsalar Saliba, ya kamata a ce Partey yana gurin domin ƙara ƙarfi a bayan ƙungiyar ta Arsenal. Sakamakon duba da yanayin jajircewar da yake aka sa shi a baya. To amma ta wani ɓangaren magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal suna ganin cewa bai kamata a ce Arteta yana barin Partey a lamba biyu ba. Ga kiwo me yake a ƙasa, ya kamata a sa kiwo a gurin, shi kuma Partey sai ya zamo ya da lamba 4, sakamakon ƙwallo a hannun Partey ta kasance fa a rena take. Za a kama a taɓa a shiga 18, in ta sa'a ta zo a samu nasarar zira ƙwallo. A inda suke bai da cewa tabbas Arteta ya kamata a ce ya san me yake, duba da yanayin abin da yake faruwa a wannan. Tabbas wannan wasa da aka gabatar, dole magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal su kullaci wannan wasa.
Ku ci biyu a farke, dan wasa Martinelli da ɗan wasa Kai Havertz sun samu nasarar zira ƙwallon su, amma sai ga ɗan wasa Watkins da kuma ɗan wasa Tielemans sun samu nasarar farke wannan ƙwallo a inda aka tashi tutu. To amma daga wani ɓangaren, a inda ake bayyana cewa tabbas akwai yiwuwar an yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal almundahana. Inda suke bayyana cewa tabbas wannan ƙwallon ta Kai Havertz kwata-kwata da aka ce ta taɓa hannunsa, kwata-kwata ba taɓa hannunsa ba. Sai da ƙungiyar ta samu nasarar zira ƙwallo aka ci foul ne. To ma sauraron mu, bayan wannan batu bari mu leƙa zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona mu ji wainar da ake
Tabba mai sauran mu, zamu iya cewa wannan wasa da ya gabata na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona daga Getafe, to tabbas fa zamu iya cewa fa wannan ba ƙaramin abu bane ba. Tabbas wannan wasa fa ya bada abun mamaki. Babbar ƙungiya kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da take ji da kanta a wannan kaka. Ku duba ɗiba albarkar da ta yi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, amma ta akai hakan ta faru. Tabba mai sauran mu, za mu iya cewa wannan wasa fa ya ba da mamaki matuƙa gaya, duba da yanayin abin da ya faru. Ita ce ta fara ci aka farke aka tashi a haka. To amma ta wani ɓangaren za mu iya cewa fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ma za mu iya cewa fa ta yi abin kai. Dalili ko shine idan kuka duba jadawalin yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe ta fito ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, za mu iya cewa fa tabbas fa abun fa dole fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta kasa shiga. Sakamakon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe magana gaskiya fa defending ta. A ta wani fannin, kamar yadda tarihi ya bayyana, ta tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wasa biyar da ta jera a gidan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe, to tabbas fa ba ta samu nasara a kanta ba. Daga maganar draw sai ma a samu akasi, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe ta yi nasara akan wannan ƙungiya ta Barcelona. Tabbas za mu iya cewa a yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana cikin tsaka mai wuya. Dalili ko mai sauraron mu, ta tabbata cewa in dai fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao ta samu nasarar cin wasanta, tabbas za mu iya cewa fa yanzu point ɗinsu ya da ɗaya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Sakamakon Barcelona na da 39, Athletic Bilbao na da 36. Tabbas za mu iya cewa a rashin nasarar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta, tabbas ta ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid babbar dama wucewa gaba. Ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ma ta zo ta kuma yin draw da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe. Ta wani fannin, sansanin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona sun bayyana cewa tabbas akwai ayar tambaya dangane da wani al'amari da ya faru. Tabbas akwai penalty, ya kamata a ce a duba wannan al'amari. Sakamakon ɗan wasa Jules Kounde an jawo shi a cikin da'ira wanda ya kamata a ce an busa kuma an ba da penalty. Tabbas za mu iya cewa fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona fa akwai ayar tambaya dangane da al'amarinta. Ku kama manyan manya ku ci su, to amma kuma ƙanana su zo suna ba ku matsala. To mai sauran mu, da haka da haka za mu ja labulen shirinmu na yau. Muna fatan idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha, zaka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawar sauti domin kasancewar ka mutum na farko da zai tsinka shirinmu da zarar mun ɗora. In kuma ka ji wa sauran, muna fatan zaka yi mana like, ka yi mana comment domin ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu ƙaƙƙautawa. Mun gode.